الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله ودوموا على توحيد الله في عبادته وأسمائه وصفاته، لأن الجنة لا يدخلها إلا الموحدون. قال تعالى: Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku dawwama akan kaɗaita Allah a cikin bauta masa, a cikin bauta masa shi kaɗai, kada a taɓa haɗa Allah da wani abokin tarayya, domin shi kaɗai ne Ubangiji kuma shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Ku kaɗaita Allah a cikin sunayensa, kada wani ya ba ma wani ɗan adam sunan da yake suna ne na Ubangijinsa. Babu yanda za a ce wanda ya halicce ka, ka ɗauka sunan shi ka ba ma wani abokin halitta wanda gaba ɗaya ɗaya kuke a wajen Allah. Saboda haka sunayen Ubangijinka kada ka taɓa kuskuren ɗaukan shi ka ba ma wani abokin halitta. Ko da ba abokin halitta ba, ko da wasu abubuwan da ake bauta mawa ne, kada a yi kuskuren ɗaukan sunan Ubangiji a ba su, saboda sunan shi da shi kaɗai ya cancanta, shi kaɗai ya cancanta a kira shi da wannan sunan. Ku kaɗaita Allah a cikin siffofinsa. Kada a ɗauka siffan Ubangiji a ba ma wani ɗan adam. Halaka ne babba kuma shirka ne. A ɗauka siffan Allah ka ba ma wani, ko ɗan adam ko abin da bai da rai. Siffofinsa nashi ne shi kaɗai, kuma shi kaɗai ya kamata a kira da shi, dole ne ma shi kaɗai za a kira da shi. Ku kaɗaita Allah a cikin siffofinsa maɗaukaka, domin ba wanda zai shiga aljanna sai masu wannan tauhidin. Babu wanda zai shiga aljanna face dole sai yana kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa maɗaukaka da kuma kaɗaita shi a wajen masa ibada. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Waɗanda suka kafirta daga ma'abuta littafi da mushrikai ba su kasance masu gushewa daga gaskiya ba har sai da hujja ta je masu. Ai, bayan sun ga hujja, wasu daga cikinsu bayan sun ga hujja, gashi akwai wanda sun zauna dama suna jiran zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ya zo masu, mamakin su bi shi, tunda dama shi suke jira, tunda sun ga ba daga cikinsu yake ba, sai suka guje mashi, sai suka fanɗare, suka ƙi bin shi. Wanda kamata ya ce suna ganin wannan hujja ta zo masu su bi shi. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, wato manzo daga Allah da zai riƙa karanta masu takardu masu tsarki. Wannan hujja shine manzo daga Allah, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fiha kutubun qayyima, takardun da a cikinsu akwai hukunce-hukunce masu kima. Wama tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina.
Waɗanda kuma aka baiwa littafi ba su rarrabu ba sai bayan da hujja bayyananniya ta zo masu. Waɗanda aka bai littafi, bayan hujja bayyananniya ta zo masu, sun riga da sun san siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun san yadda za su gane shi. Bayan sun ga hujjan ta zo masu, sun gan shi kuma sun tabbatar da cewa shi ne, a lokacin ne suka rabu. Wasu daga cikinsu suka yi imani, wasu daga cikinsu kuma suka kafirce, suka ƙi yin imani. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ba masu umarni ba a cikin wannan takardun da ya zo masu da shi, face umarnin da aka masu shine don su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna masu kaucewa ɓarna, suna kuma tsayar da sallah, kuma suna ba da zakka. Wannan kuwa shine addinin miƙaƙƙiyar hanya, wato addinin gaskiya. Wato addinin da ya zo masu da shi, an ba su umarni ne da su yi biyayya, su bauta ma Allah shi kaɗai, kuma su yi sallah, su ba da zakka, wanda shine addinin Musulunci ya zo masu da shi, wanda ya kamata a ce su yi, saboda in sun yi wannan ci gabansu ne, wanda su kansu za su samu falala da shi, wanda zai iya zama shine sanadiyyar shigansu aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya ce: innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya. Lallai waɗanda suka kafirce daga ma'abuta littafi da mushrikai suna cikin wutar jahannama, suna masu dawwama a cikinta. Waɗannan su ne mafiya sharrin halittu, wato kafirai su ne mafiya sharrin halittun Allah a doron ƙasa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ula'ika hum khairul bariya. Lallai waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka nagari, waɗannan su ne mafiya alherin halittun Allah. Allah Ubangiji ya samu daga cikinsu. Jaza'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Sakamakon su wa'annan wa'anda suka yi imani wajen Ubangijinsu gidajen aljanna ne na dawwama, wato gidajen aljanna ne waɗanda in aka shiga ba a fita. Akwai ranar da za a shiga, amma in aka shige su babu ranar da za a fito daga ciki. Allah Ubangiji ya samu a cikinsu. Waɗanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinsu, suna madawwama a cikinsu har abada. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Wanda ba ƙaramin sa'a ba ne ga ɗan adam akan cewa ya zama Ubangijin shi ya ce ya yarda da shi. Duk abin da ɗan adam ya zo nema a duniya bai kai samun yardan Ubangijin shi ba, saboda duk wanda ya samu yardan Ubangijinsa to ya gama samun falala da kuma ya samu lahira. Dan an turo duk wanda ya zo duniya ya zo ne saboda ya nema lahira. To in har Ubangijinka ya yarda da kai, ka samu lahira kenan. Muna fata Allah Ubangiji ya yarda da mu ma. Na'am. Wannan kuma sakamako ne ga wanda ya ji tsoron Ubangijinsa.
Daga waɗannan ayoyi za mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na ɗaya a cikin darussan da suke cikin waɗannan ayoyi shine duk waɗanda ba su yi imani da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba daga ma'abuta littafi, wato Yahudawa da Nasara, to waɗannan kafirai ne, ko da kuwa sun kasance suna aiki da wannan littafin da aka tura masu. Tunda har an riga da an tura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo kuma ya riske su, to dole su aje wannan karatun wancan littafin da suke da shi wanda Allah ya turo, in ma akan shi suke, su dawo akan saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, wanda dama an riga da an gaya masu cewa zai zo, kuma an gaya masu siffofin shi, sun riga da sun tabbatar cewa wannan shi ne. To ba zai yi kuma sun gan shi ba su ce su ba za su bi addinin da ya zo da shi ba, sai dai su ci gaba da addinin da aka kawo masu, wanda an gaya masu cewa da zarar.